Assalamu alaikum warahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya bamu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a ƙarƙashin bayanai da muka yi kan abin da ya shafi bakance, insha Allahu ta'ala. Yau kuma za mu shiga sabon babi da malam yake cewa babun fin nikahi, babi da yake yin magana akan aure, wa talaqi da kuma saki, war raja'ati da kuma kome, wa zihari da kuma az-zihar. Az-zihar za mu yi magana akai, wal ila da kuma al-ila. Al-ila shine mutum ya kauracewa iyalinsa. Wal li'ani da kuma al-li'an. Al-li'an shine la'anta tsakanin ma'aurata. Wal khul, idan aka ce al-khul shine mace ta fanshi kanta daga wajen mai gidanta. War rida da kuma ar-rida. Ar-rida ita ce shayarwa. Wa'annan bayanai gaba ɗaya insha Allahu za a samu hukunce hukuncen su ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan babi da za mu karanta. Ina fatan za a sa hankali, za a sa lura, sannan kuma za a bi mu ɗaya bayan ɗaya domin a ji hukunce hukuncen aure insha Allahu ta'ala. Da farko malam yake cewa wala nikaha illa bi waliyin. Lalle fa aure baya tabbata sai da waliyi. Duk lokacin da aka ce za a ɗaura wa ma'aurata aure, to hakan baya tabbatuwa har sai an samu waliyi. Na'am, sai an samu waliyi, saboda Allah maɗaukakin sarki yake cewa fankihuhunna bi izni ahlihinna, lalle fa ku aure su da izinin iyalansu. Al'ahal yana, wato waliyi yana daga cikin iyalai, don haka wajibi ne in har za a ɗaura aure dole sai an samu waliyi. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake cewa, wanda Abu Dawud da kuma Imamu Tirmizi da kuma Ibnu Majah, wanda kuma Ibnu Hibban ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin kuma na Aisha ce, Allah ya kara mata yadda, take cewa ayyuma imra'atin, duk wata macen da nukihat bi ghairi izni waliyiha fa nikahuha batil, aka aurar da ita ba tare da izinin waliyinta ba, aurenta ɓatacciya ne. Annabi ya faɗi haka har sau uku. Don haka duk wani aure da aka kulla ba tare da waliyi ba, to wannan auren nan bai inganta ba. Sai abu na biyu, wasadaq da kuma sadaki. Duk auren da aka kulla ba tare da sadaki ba baya inganta, saboda Allah madaukakin sarki yake cewa, wato wa'atun nisa'a sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Malamai suka ce aure baya tabbata sai da wato sadaki. Sannan abu na uku, wa shahada ya adalin, da kuma wato shahidu guda biyu waɗanda suke adalai. Idan suka shaida abin da ya haura sama da mutum biyu, wannan babu, wannan yana zuwa a matsayin wato mustahabi ne. Amma abin da ake nema, idan mutane biyu suka zauna suka shaida cewa an kulla aure tsakanin wacce da wane, wannan auren ne ya tabbata, da sharaɗin ga wali yana zaune, sannan ga sadaki a aje, sannan kuma akwai siga da malam bai kawo ta ba a nan wajen ba, amma akwai magana na siga. Wannan ya ce na aurar maka da wacce, wannan kuma ya ce na karɓa. To wannan shine siga, wallahu a'lam. Ababai guda huɗu na in bai haɗu ba, aure baya tabbata. Sai malam ya ce fa in lam yushhida fil aqdi fala yabni biha hatta yushhida. Idan har ba a samu shaidu da za su zauna su shaida cewa a lokacin da ake kulla auren nan suna wajen ba, to wannan auren nan ba za a gina shi ba har sai an tabbatar da shaidu a ciki. Wa aqallu sadaqi rubu'u dinar, mafi ƙarancin sadaki shine rubu'u dinar, kwatan dinare. In aka samu kwatan dinare, shikenan sadaki ya tabbata. Dinare, an san dai dinare, ba za mu faɗi ainihin adadi a matsayin naira ba, saboda yana hauhawa, karatun kuma yana yaɗuwa. Ta yi wani ya ji shi a wani shekara ya yi tunanin cewa a shekaran da yake ciki ma haka abin yake. Don haka duk lokacin da aka bayar da rubu'u dinar, to shikenan aure ya tabbata. Sai malam ya ce walil abi inkahu ibnatihi albikri bi ghairi izniha wa in balagat. Mahaifi zai iya aurar da ‘yarsa wacce take budurwa, zai iya aurar da ita, na'am, bi ghairi izniha, ba tare da izininta ba. Uba yana da wannan hurumin a shari'ance, zai iya ya aurar da ‘yarsa ga wanda yake so ba tare da izininta ba. Wa in balagat, ko da kuwa ta balaga.
zai iya aurar da ita. A wani hukunce-hukunce biyu muka samu. Hukunci na farko, a iya aurar da yarinya ƙarama da bata balaga ba, sannan ba tare da izininta ba. Ko da kuwa ta balaga, za a aurar da ita ba tare da izininta ba. Amma akwai hadisi da yake yin magana akan haramcin auren dole. Idan har ya kasance za a aurar da ita ne a bisa dole, wannan haramun ne. Amma kuma ta yi shiru ta bar zancen, to babu komai, za a yi aurar da ita. Shine malam ya ce wa in sha'a shawaraha, idan baban ya so zai iya shawarce ta, yaya ina son aurar da ke ga wane, yaya kika ce, kin yadda? Eh, na yadda, shikenan. In ma bata yadda ba, sai ta bayyanar cewa a'a. To wannan shine. Wa amma ghairul abbi, idan kuma ya kasance saɓanin baba ne, fil bikri, wajen aurar da budurwa, bi ma'ana wanda ba babanta ba ne yake so ya aurar da ita, wa wasiyun, ko kuma dai wani ne wanda aka ba sa wasicinta, muƙaddara mahaifin baya raye, aw ghairuhu, ko kuma wani, fala yuzawwijuha, ba zai taɓa aurar da ita ba, hatta tabluga, har sai ta balaga kafin ya aurar da ita. In dai ba 'yarka ba ce, to bai halatta ka aurar da ita a matsayinta tana yarinya ƙarama ba. Wa ta'zanu, sannan kuma dole sai an nemi izininta. Wa iznuha samatuha, neman izininta shine shiru da za ta yi. Ko da kuwa baban ne, ina son aurar da ke ga wane, yaya kika ce? Sai ta yi shiru. Idan ta yi shiru, shikenan ta yadda. Saboda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ita fa bazawara ahaqqu bi nafsiha min ahliha, ita ta tafi cancanta da kanta akan 'yan uwanta. Bi ma'ana ita bazawara sai ta yarda a aurar da ita kafin a aurar da ita. Wal bikru, ita kuma wato budurwa, tasta'zanu fi nafsiha wa iznuha samatu, za a nemi izininta wajen a aurar da ita. Idan aka ce za a aurar da ke ga wani, idan ta yi shiru, to shikenan za a yi wannan auren. Amma idan ta ƙi yin shiru, ta fashe da kuka, ta nuna alama bata gamsu ba, to ba za a yi wannan auren nan ba. Saboda a shari'a Musulunci babu auren dole kamar yadda muka faɗa. Sannan malam ya ce wala yuzawwiju sayyibu abun wala ghayruhu illa bi ridaha. Hannan idan mace ta kasance ta taɓa yin aure, ba za a aurar da ita ba, baba ba zai aurar da ita ba, ko kuma wani ba zai aurar da ita ba, illa bi ridaha, sai da yardanta. Wa ta'zanu bil qawl, ita kuma izininta zance da za ta furta da bakinta, a'a na yarda, a'a ban yarda ba. Wannan shine ka'ida a shari'ance, wallahu a'lam. Karatu mu ne kenan, abin da muka fara da dai Allah ya ba mu ladan sa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.